Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Sa'an da kake tsammanin baka da amfani, sai kana ta yawan karantawa a nan sosai cewa an daidaita da Allah. Cewa lallai baka da laifi kuma Allah ya daidaita ka, zai ɗaukake ka karanta shi sau 1000, amma a ƙarshe wannan maganan zai saɓunta tunaninka, sa'an nan za ka fara tunani daban. Sai kuma lokacin da aka shirya teburin za ka tashi zuwa can ka ci. To da kyau, Uba, mun gode maka domin kalman yau, da kuma godewa kowanne mutum da ka kawo domin mu kasance duka a nan yau. Kuma ina addu'a cewa rayuwarsu zai inganta da maganan Allah cewa zan faɗi. Abin da kake so in faɗa ne kawai, kuma za su saurara da natsuwa, su kuma karɓi musamman abin da kake da shi ma rayuwarsu a cikin sunan Yesu. Amin. Zabura 23, Ubangiji makiyayina ne, ya ciyar ya bishe ya kuma kiyaye ni, ba zan rasa komai ba. Shi makiyayina ne, ba makiyayi kaɗai ba. Muna buƙata mu kaɗai tashi. Ba zan rasa komai ba, ba yana nufin ba za mu taɓa bukaci komai ba, amma yana nufin sa'an da muke jira mu sami abubuwan da muke nema, za mu iya mu gamsu cikakke da inda muke. Yana sanya ni in kwanta cikin makiyaya mai ɗanya kore. Yana bishe ni a gefen ruwaye na hutawa. Yana wartsakar da raina, lamirina. Yana bishe ni a cikin hanyoyin adalci akan tafarkin gaskiya da daidaituwa da shi, ba domin na cancanci haka ba, amma sabili da sunansa. Hakika ko tafiya nake ta tsakiyar kwari na inuwar mutuwa, ba zan ji tsoron kowace masifa ba, gama kana tare da ni. Yanzu wannan ne iyakar inda za mu kai da nisa, kuma zan ɗauka daga can a tsakiyar wannan ayan. Amma da farko bari mu tattauna wasu zancen gaskiya na game da tumaki da ku, saboda mutane da yawa a nan ba su zo sauran tarurrukan ba. Yesu ya kira kansa makiyayi mai kyau. Me yasa ake danganta shi da makiyayi? To, ka san kiwon tumaki da kulawa da tumaki aiki mai mahimmanci ne a can zamanin baya kuma a yadda ka sani a cikin maganar Allah, Allah yana yawan amfani da abubuwa na zahiri ya nuna wani abu na ruhaniyance. Don haka, shi ya ce shi makiyayi mai kyau ne, yana nufin shi ne manajanmu mai kula da mu, yana yi da mu yadda makiyayi mai kyau yake yi da tumakinsa. Sa'an nan akwai wasu zantutuka da yawa na gaskiya waɗanda muke mun duba. Amma ana kira mu tumaki, shine makiyayi, amma ana kira mu tumaki. Tumaki a cikin raɗin kansu ba su kulawa da kansu, suna buƙatar makiyayi, suna buƙatar kulawa da sa hankali a kansu na musamman. Cuta da ƙwayoyin saka cuta yana iya kama su da sauƙi, wanda yake misalin zunubi, faɗuwa da kasawa. Suna da jin tsoro sosai. Namijin zomo ɗaya yakan tarwatsa garken tumaki. An ce da tumaki ba masu hikima ba ne sosai. A gaskiya idan ka karanta takardar abubuwa akan tumaki da na karanta, ya ce su wawaye ne, masu taurin kai. Tumaki ana zana masu maki akan kunnuwansu da abin da ake kira wukan yanka. Wannan yana nufin makiyayin yana ɗan yanka kunnensu ne kaɗan, wani irin yanka ko tsago wanda ya ɓanɓanta da kowane tankiya, wanda na tabbata yana nuna cewa wannan nawa ne. Kuma ina ƙauna in yi tunani game da gaskiyar cewa an keɓe mu, an sa mana alama da hatimce mu da Ruhu Mai Tsarki. To, a ruhaniyance, kamar dai yadda idan wata tankiya ta zarce ta shiga wani filin kiwo, makiyayi zai iya zuwa da wuri ya nuna wannan tankiyar nashi ne. Mu ma an hatimce mu da Ruhu Mai Tsarki wanda yana sa Shaiɗan ya sani cewa mu ba nashi ba ne, kuma lallai ba shi da wani iko a kan rayuwarmu. Amin. Yanzu, wannan wukan yankan zai zama wa mutane babu daɗi. Amma akwai hasashe na ruhaniyance. Hakika Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa mu bar Allah ya taimake mu mu mutu ga kai kuma Kashe ɓangarori daban-daban na jiki waɗanda suke ji mana kuma yana hana mu zama dukan abin da Allah yake so mu zama. Tumaki suna da taurin kai, su ne abin da ake ce da su masu rarrafe akan bango. Kullum suna fita waje su shiga filin kiwo daban wanda sai an sake maido da su. Ina da wani ɗan karamar kare a cikin 'yan sati kaɗan za ta zama tana da watanni 10, sunanta Jasmine. Ita karama ce, baka da fara kuma jinsin Maltipoo ce. Kuma karamar kariya ce kyakkyawa, duk da yadda take da kirki ba za ta zo ba in na kira ta sai dai ina da wani abin da zan bata. To, saboda wancan sai a ɗakin dafa abinci kawai take, wannan na nufin ba ta yawo a cikin dukan gidan sai dai ina tare da ita kuma na kai ta zuwa wani ɗaki, amma dai ɗakin dafa abincin nan ne wurinta saboda ba za ta yi abin da na ce mata ta yi ba. To na rasa ko nawa daga cikinmu za mu zo wurin Allah kaɗai saboda ya ƙunsa wani abin da zai bamu. To, don haka sai ɗamamaki na cikin wurin dafa abinci kaɗai muke da ita ko ka gane wasu ƙananan ɗamamaki. Akwai ɗaukacin gidan da Allah yana so mu samu damar shiga, amma ba zai yiwu ba saboda ba mu saurare shi ba idan yana faɗa mana wani abu. Ina ƙoƙarin in faɗa wannan sau ɗaya ko sau biyu a kowane taruwan da na yi. Don Allah ka gane cewa kowane abin da Allah ya ce maka ka yi ko kada ka yi, ba mashi ba ne, domin ka ne. Idan ka karanta cewa idan ka yi wannan zunubi ne, ba kawai domin Allah yana ƙoƙarin ya ɗauke abubuwa daga gare ka ya barka babu annashuwa a rayuwarka ba. Kowane abin da duniya ta kawo wanda Allah ya ce mana mu ce mashi a'a, wani abu ne wanda a ƙarshe zai ƙarasa da ji mana da rusa mana rayuwarmu. Kowane abin da Yesu ya ce mana mu yi domin alherinmu ne, shine makiyayi mai nagarta, ba makiyayi kawai ba, makiyayi mai kyau. Nawa daga cikinmu muke kuka da wani abu a rayuwarka yanzu haka wanda kana jin Allah yana horar da kai a kai ka bar wani abu ko ka aje wani abu a ƙasa kuma kana kokuwa ƙwarai da shi? To, ka kalle ni, kada ka zama tunkiya mai taurin kai. Kada ka yi bebebe, ka yi ba. Amin. Kuma ka tuna cewa ko da yake zai iya zama maka da wuya yanzu idan ka makalewa abin da Allah yake ƙoƙari ya sa ka bari, zai zama maka da wahala da wahala da wahala a rayuwarka. Zai sace komai daga gare ka wanda Allah yana so ka samu. Yanzu tumaki ma za su iya su yi tagumi, ma'ana suna iya faɗuwa akan bayansu su kasa tashiwa. Sai Dauda ya ce, me yasa kake tagumi o ya raina? Wannan kuma kamar ya bambanta. Muna kallon sa wani zance daban na bakin ciki da rashin karfafuwa ne. Kuma Allah baya son mu mun faɗi a ƙasa, yana son mu a tsaye akan kafafunmu muna rayuwar da yana so mu yi. Amma mun gode cewa zai zo ya taimake mu mu tashi sa'an da mun faɗi akan bayanmu. Amma ɗaya daga cikin dalilan da yasa suna faɗiwa akan bayansu kullum shine suna neman wuri mai ɗanyen ciyawa mai laushi, mai daɗi su kwanta a ciki, ba su so su fuskanci kowane abu mai tauri. Kuma yana da daɗi cewa ana samun ƙarfi ne ta cikin gwagwarmaya, sai mun daina jin tsoron abubuwa masu wahala. Ko da menene kake ji, Allah yana horar da kai akai a yanzu haka. Wataƙila hujja na farko shine, amma lawanci yana da wahala. Yana da wahala. To ka san me, ba mu buƙata mu ji tsoron abubuwa masu wahala, saboda yana ƙarfafa mu ga wahalhalu don ya yi amfani da mu ga abubuwa masu girma. Sa'an nan akwai yanke ma tumaki gashi. Wasu lokuta suna kasance da gashi yayi yawa, kuma yana da hatsari sa'an da suna da gashi da yawa, saboda yana sa su ba su iya tsayawa wuri ɗaya, kuma har yanzu za su iya taka shi su shiga damuwa. Me ake nufi da kana da gashi yayi yawa? To yana nufin wani lokaci muna da wani abu fiye da yadda za mu iya rikewa. Wani lokaci wani zai zo, za su gano wani baiwa a rayuwarmu kuma suna so su ɗaga mu zuwa wani matsayi, amma a gaskiya ba mu ballaga a ruhaniyance sosai ba ga wani matsayin, wanda a ƙarshe na ƙarasawa da ji mana maimakon ya yi mana daɗi. Na faɗi wannan misali a ɗaya daga cikin sauran wa'azina, amma zan sake faɗe shi kuma domin ina tsammani misali mai kyau ne, kuma akwai sababbin mutane a nan da kuma watakila mutane da yawa da suke kallon shirin a talabijin. Muna da gida na mazaje a majami'armu na cikin unguwanni marasa galihu a St. Louis, kuma gida na mazajen an yi shi ne domin ya kawo raka ga rayuwan mutanen da sun Lalata rayuwarsu da shan ƙwayoyi da giya da dukan wasu abubuwa marasa kyau. Yawancinsu, idan ma ba dukansu ba kenan, sun ƙarasa da zama a cikin bukoki ko kuma zama a kan titi. Don haka mukan ɗauki mutane 35 a lokaci ɗaya mu taimake su su biyo ta cikin wani shiri na warkewa gaba ɗaya. Waɗansu su sun rasa haƙwarinsu da kuma akwai kowane irin yanayoyi. Don haka sa'an da suke cikin wannan tsari, ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama ɓangaren shi shine zama 'yan ƙungiyar rera waƙoƙi, domin kawai, ka gane, a saka su yin wani abu mai kyau. Kuma watakila babu ko ɗayansu wanda da kansu za su iya rera waƙa ko na kwabo, amma abu mamaki ne da suke yi tare duka. Yanzu akwai wasu su wanda a gaskiya za su iya rera waƙa kuma. Kuma mun sa sun zo mu na mata wasu 'yan makonni da suka wuce, wanda kusan mata 14,000 ne suke a can. Sai waɗannan maza 35 suka tashi suka rera wakan nan, "An Cece Ni," wanda kawai abin ya taɓa kowa. An cece ni, ni ba mutumin da a da nake ba, an sabunta ne, kuma ina nufin ya saukar da gidan ƙasa ya yi kyau sosai. To, bayan wancan sai suka fara samun mutane daban-daban suna kiransu, za ku zo mu jami'a na ku yi waƙa. Don haka mutanen da suka faɗa mani game da shi suna, "O, ƙwarai ya ƙayatar." Kuma ko da na gaya wa taruwan a daren can, kowa yana, "Ƙwarai ya ƙayatar." Sai na ce ba zan bar su su je ba. Kuma ku dai yanzu kuna irin kallo na kamar, to, me yasa? Saboda ba su shirya ma wance ba tukuna. Ba su buƙata a ɗaga su zuwa wani matsayi. Abin da suke buƙata shine su daidaita rayuwarsu da Allah, su samu tsayuwa daidai, su fice daga dukan abubuwa marasa kyau da suka kasance da shi a rayuwarsu. Don haka, ba zan zama makiyayi mai kyau ba idan na bar su da gashi yayi yawa. Abin da na sani zai faru a gaba, za su shiga cikin damuwa a wani wuri, kuma watakila ma su koma ga yin abubuwan shirmen nan da suna yi a da. Saboda haka kada ka yi mamaki idan ka yi tunanin Allah yana kulle ƙofofin da sun buɗu domin ka wanda kana so ka shiga ta ciki. Kullum ka tsaya ga lokaci na Allah. Ka san a Yohana Sura 15 ya yi magana a kan ƙundumi, cewa shine ƙuringar anab, mu ne kuma reshen, kuma yana yanke matattun ɓangarori a rayuwarmu. Kuma wannan yana daidai da al'amarin da na yanke ma tumaki gashi. Yana ajiye mu kullum a inda za mu fi ba da ‘ya'ya, ba inda za mu fi samun ɗaukaka a waje a duniya ba. Haba, wani ya ba wa Allah yabo. Yanzu za mu karanta sauran Zabura 23, sa'annan za mu fara. Sandarka da ƙeranka suna mani ta'aziya. Yanzu ban san ko mutane da yawa ne sun damu ainu game da sandan ko ƙeran ba, don haka za mu yi magana a kai. Kaka shirya tebur a gabana a idanu makiyayina. Ka shafe kaina da mai, kokona ya cika har yana zuba. Nagarta da jinkai kaɗai za su bi dukan kwanakin raina. Zan zauna kuma a cikin gidan Ubangiji har abada. Yanzu sandar da ƙeran wannan ne a zahiri suke kama da. Wannan ne sandan, wanda dogon sanda ne, da ƙulli a ƙarshensa, wanda makiyayi yana ɗaukan horo a gaskiya. Yana ɓata lokaci da yawa yana koya har ya ƙware a kan jefa wannan abin domin ko dai ya kori magabta, kamar idan dila yana zuwa ko zaki, amma kuma wani lokaci zai wurgi tunkiya idan tana fita daga inda ya kamata ta kasance, ko tana shiga cikin hatsari, ko tana yin wani abu. Bai taɓa yin shi saboda wani dalili ba illa don ya kiyaye ta. Kuma ka san yawancin lokaci idan wani abu ya yi mana zafi a rayuwa, ba mu gane me yasa a cikin duniya Allah ba zai cece mu daga kowane abin da ba shi da daɗi ba. Amma bari in gaya maka wani abu, ko da wani abu yana yi mana zafi na ɗan lokaci kaɗan ne, zai iya zama mana abu mai kyau. Kuma muna buƙatar mu amince da Allah cewa a cikin waɗancan lokutan yana da ra'ayin abin da ya fi mana kyau a rayuwa, kuma har yanzu zai zama mana da kyau. Na rubuta a cikin takardana, a'a daga Allah ma abu mai kyau ne. Ba kowane lokaci ne yana da kyau mu ji i daga Allah ba. Kuma wannan ne ƙeran, kuma wannan makiyayin, ai ka taɓa ganin hoto makiyayi suna yawo da wannan dukan lokaci. To ba su ɗauke shi domin kansu ba ne, ba sandan tafiya ba ne. Sun yi amfani da shi su mai da tunkiya inda ya kamata ta kasance. Za su fitar, su sa a wuyan, su jawo su ciki. Yanzu ina da nawa tunkiya da safiyar nan.
Yanzu ka yi kamar mara hikima da abin tausayi. Na gode. Yanzu. To bari kawai mu ce wancan makiyayi yana nan wanda zan ce mai kalmomi biyu, amma tunkiya Mike yana ta yawo. Bari dai mu tsaya a nan inda kake buƙatar ka kasance. Wani abin da ake amfani da shi domin sa, kuma ina son wannan, shine a duba gashin su saboda ciwoyin cuta. Don haka za a shiga cikin can a duba. Ina tsammani a nan ne sunan ya samo asali, ba za ka ja gashi a kanta kan idona ba. Bari mu bar Allah ya duba rayuwarmu, kuma idan ya samu abubuwa a nan ciki wanda ka gane ba su da kyau. Yanzu, wannan sandan da wannan ƙeran, ka tsaya a nan kawai ka zama tunkiya mai kyau. Wannan sandan da wannan ƙeran alama ce ta maganan Allah. Sandan shine maganan Allah, ƙeran kuma shine bishewar Ruhu Mai Tsarki. To don haka Allah yana amfani a kasare a rayuwarmu, ka yi kama da abin tausayi ɗan uwa. Kana nan da kyau. Allah yana amfani a kasare da maganarsa da Ruhunsa Mai Tsarki kawo gyara a rayuwarmu. Amma bari in gaya maka wani abu, kuma kada ka bari ya tsoratar da kai. Kullum ina ba wa yarana magana ta ne da farko, kuma idan ba su ji ba, bana jin tsoro in taɓa al'amuransu. Haba mana. To, wani abin da kuma suke amfani da shi saboda kuma ina tsammani wani yana da kyau, shine idan tunkiya tana nan ita kaɗai, kamar ka fita ka tafi kai kaɗai, ba ka son yin wani abu da kowa. Idan shine yake can shi kaɗai kuma sauran tumakin suna daga nan, zai yi amfani da shi ya kawo shi zuwa cikin garki saboda ya yi zumunta na kirki da sauran tumakin. Haba mana, wasunku kaɗaitattu ne, godiya ga Mike, za ka je kuma ka zauna. Kana zama a layi na baya ko da yaushe a cikin majami'a kuma baka so ka yi magana da kowaye kuma baka so ka yi sha'ani da kowa. Mai yiwuwa sai Allah ya yi amfani da sandan da ƙeran ya kawo ka cikin garken domin ya taimaka maka da hulɗa. Maganan Allah. Ina nufin maganar Allah yana da ban mamaki sosai, wani lokaci ban san yadda zan fassara shi ƙwarai ga mutane ba. Ka san wannan ba haka kurum ba ne, maganganu na haka kawai ba ne. Ba ka yi tafiya ka zo nan yau domin ka saurare ni in yi magana saboda kawai ina nan sama ina yin magana ba. I, ina magana, amma abin da nake faɗa yana da abubuwa masu kyau a cikin shi. Akwai iko mai ƙarfi a cikin maganan Allah, amin. Idan na tsaya a nan na ce Allah ya albarkace ku, akwai wani abu a cikin wancan wanda yake yin wani abu a cikinka da yake ɗaga ka sama. Idan na tsaya a nan na ce an yafe maka zunubanka kuma da jinin Yesu an mai da kai sabo, wancan yana kawo rai a gare ka. Yesu ya ce kalmomina su ruhu ne kuma su rai ne. Kuma lallai ina so in ƙarfafa ka a cikin lokacinka na kaɗaice, ko sa'an da ka je majami'a ko ka kalli kowane nau'in maganan a talabijin ko ka saurara a rediyo. Kada ka taɓa tunƙari maganan Allah daga taƙalifin cewa ka saka ɗan lokacinka kaɗan da Allah, ka yi tunani cewa ka cika haƙƙinka, wannan rayuwarka ne. Ina nufin wannan ne abin da yake bishe mu, wannan ne yake tsare mu daga hatsari, wannan yake tsare mu sa'an da an jarabce mu. Ka taɓa samun lokacin da sa'an da an jarabce ka kayi wani abin da ba shi da kyau, sai wani ɓangare na magana ya taso a cikinka. Za ka ji nasi Ruhu Mai Tsarki yana yi maka magana, kuma a take za ka san abin da kake buƙata ka yi a cikin wannan yanayi. Magana Allah yana da ban mamaki, kuma ƙwarai ina ƙarfafa ka ka yi nazarin maganan, ka koya domin kanka. Ka san maganan sosai da har za ka iya yanko ɓangarorinsa da yawa idan kana bukatan ka yi, sai kuma Ruhu Mai Tsarki ya bishe ka a rayuwarka. Don haka, Timotawus ta biyu Sura 4 aya 2. Ka san muna da irin wani abin da yake tafiya a yau a cikin wasu wurare wanda ina nufin zan tsani in tsaya a gaban Allah in ba da lissafin akan baiwar da ya bani idan ban taɓa hore wani da kalman ko Wani abin da ba su so su ji ba. Kuma yawancin lokaci, ina tsammani ɓangare na wannan ana yin sa ne daga jin tsoro cewa za ka rasa mutanen idan ka gaya masu gaskiyar. To, abin dai shi ne, ka san aikina shine in ma Allah hidima, ina nufin ina fatan kana so na, amma ina ƙoƙarin in cece rayuwarka ne, ban san ka gane. Ina nufin wani a cikin al'umman da muke zama a ciki yanzu muna buƙatar mu tashi mu gaya mutane ku saurara, zina har yanzu zunubi ne, jima'i zunubi ne. Bai kamata kana zaune da wani wanda baka aure shi ba kuma kuna jima'i da su. Waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, kuma idan ba mu yi haka ba, to za a tuhume mu idan mutane sun ɓata. Don haka, kada ka taɓa samun kayanka na sakawa a karkashi a cikin dami saboda mai wa'azi ya faɗi wani abu wanda watakila ya ci karo da wani ɓangare na zunubi a rayuwarka. Kada ka yi fushi da wani saboda suna gaya maka gaskiya amma kawai don ba ka so ka ji shi. Ka sa abinci na kayan marmari yana da kyau amma za ka mutu a kai. Timotaus ta biyu Sura 4 aya 2, ka yi wa'azi da yaɗa kalman. Wannan ne umarnin Bulus zuwa ga Timoti, ka yi wa'azi da yaɗa kalman. Ka natsu da hankali, babu gaggawa, ka shirya, ka jira, ka zauna da shiri, ka yi naciya ko da dama ko ba dama, ko da daɗi ko ba daɗi, ko kana so ko ba ka so, kai a matsayin mai wa'azin kalman ka nuna wa mutane wani abu bai yi kyau ba a rayuwarsu. Kuma ka ja ra'ayinsu, ka tsautar, ka kwaɓa da gargadas, da ƙarfafa duka ɓangare ne nashi, ba wai ba mu so a ƙarfafa mu ba ne. Ka kasance da iyakar jimrewa da koyarwa. Don haka magana Allah ba wani abu ba ne wanda kullum zai sa ka ji daɗi kawai ba. Wani lokaci Allah zai iya jefe ka da wani ɓangare na kalman wanda mai yiwuwa yana gyara wani ɓangare na rayuwarka, kuma baya yin daɗi a wancan lokacin. Amma kada ka yi fushi da mai ba da saƙon. Ka gane cewa shi makiyayi ne mai kyau wanda yana ƙoƙarin tsare ka daga shiga cikin hatsari an jima. Yanzu muna bukatan tarbiyya a rayuwarmu. Littafi mai tsarki ya ce, idan Allah bai horar da mu ko kwaɓe mu ko gyara mu ba, to ba zai so mu ba. Yana ƙoƙari ya yi amfani da maganarsa ne na fari. Ɗana ya taɓa gaya mani wani lokaci, kuma ina ƙaunar wannan. Ɗana mafi girma. Ya ce a gaskiya dole in amince da cewa kowane lokaci da za a kawo ni ciki yana yi mana aiki, kuma kowane lokacin da za a kawo ni ciki kuma ƙwarai ne ko ke ko baba ya ladabtar da ni game da wani abu. Yanzu ka saurari wannan saboda saƙo ne mai kyau. Ya ce idan zan yi gaskiya zan gaya maki cewa Ruhu Mai Tsarki ya riga ya yi ƙoƙari ya gaya mani sau uku ko sau huɗu. Amma na ƙi in ji. To ga abin, Allah zai so ya riƙe matsalolinka a tsakanin kai da shi kaɗai. Zai so ya ladabtar da kai a kaɗaice, kuma ka so ka bar shi kaɗai kawai ya horace ka banda wani wanda zai sani. Kai tankiyar da ta kauce daga hanya ne. Amma bari in gaya maka wani abu. Idan ba za ka kwanta cikin ɗanyen ciyawa ba, zai sa ka ka kwanta cikin ɗanyen ciyawa. Kuma idan baka karɓi kalman ba, yana ƙaunanka sosai ya sa hannu a cikin al'amuranka. Bari in gaya maka, sa'an da Allah ya sa ƙafansa a cikin wani abu ya ce a'a, wannan ba zai aiki ba. To kai ma ka gane cewa ba zai aiki ba, sai ka ci gaba a canza ka zuwa ga sabon tafarki. Amin. Ban damu da ko ta yaya kare na yana so ya fita daga cikin wannan ɗaki na dafa abinci ya je ya yi ta gudu a cikin gida ba, sai ta koyi yadda za ta zo wurina. Ba tare da sai na bata wani abu ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.